Wani zalunci da za a yi ma bawa, wani bawa daga cikin bayin Allah ya yi haƙuri a zalunce shi, ya yi haƙuri, to face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi saboda wannan zaluncin da aka mishi. Ɗaukakan nan za ta iya yiwuwa a duniya da lahira baki ɗaya. Za ta iya yiwuwa wannan ɗaukakan ladan da za ka samu shi ma ɗaukaka ne a wurin Allah, shine ka samu aljanna. Kuma babu ɗaukaka na ƙarshe shine bawa ya samu aljanna. Kuma kokuwan kenan gaba ɗaya a cikin rayuwa. Sannan abu na uku shine babu wani bawa da zai buɗe ma kanshi babu roƙo da maula face sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mai da talauci. Wannan shi ma ya zama mana ruwan dare. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, ya umarce mu da wadatan zuci, amma ka ga mutum har mutum ya ɓata lokacinsa yana iya zuwa ya yi wani abu ya samo kuɗin da zai gudanar da rayuwarsa gwargwado a matakin shi, a matsayin shi, bai cika ma kanshi ba, amma zai koma ba shi ƙofar gidan wani, ba shi gidan wance, ba shi gidan kaza, a ba shi kaza, a ba shi kaza. Kuma yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ya fi maka alheri ka ɗauki gatari ka je ka saro itace ka ɗoro a kanka ka zo ka ciyar da rayuwarka da kaje kana bin mutane kana mene, kana roƙo su taimaka maka, su maka kaza, su maka kaza. To wannan rayuwar ya kamata mu gane cewa fa mun zo duniya ne ba dan wasa ba, kuma mu gane cewa waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin, ya ce bari ya ƙara gaya mana wasu kalmomi, bari ya gaya mana su ma mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta mutum ta jama'a kala huɗu ne. Wannan duniyar ta jama'a iri huɗu ne, kala huɗu. Suwaye da suwaye? Sai ka tsaya ka ji wani ɓangare kake a cikin dangi guda hudun nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin wannan dangi. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ne Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, da ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimin sanin gudanar da dukiyar nan. Ba wai ilimi ya zama malami kadai ba, a'a, ga dukiya Allah ya baka kuma ga haƙƙin dukiyan ka sani. Allah madaukakin sarki ya ce misali kana da buhu kaza na masara ko na dawa, to dukiyan nan zaka ba da mene? Zaka ba da kashi 1 cikin 10 na wannan dukiyar. To ka san wannan? Sadaka da ake ta magana a bayar a bayar, shi ma ka san hukunce-hukuncen sadaka, ka san falalan sadaka da sauransu. Wannan ɓangaren kana ciki? Ga dukiya Allah ya baka kuma ka san yadda zaka gudanar da dukiyar, ka san umarnin Allah da hanin Allah a cikin dukiyar. Aka ce kada ka yi amfani da dukiyarka ka sha giya, kada ka yi amfani da dukiyarka ka yi zina, duk ka san wannan hukuncin? Kada ka yi amfani da dukiyanka ka yi caca, duk ka san wannan hukuncin? Kana cikin waɗannan mutanen? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu. Kana taimaka ma yan uwanka na kusa da na nesa, kana taimakon yan uwanka na kusa da nesa haƙƙin wannan dukiyar a ciki, kuma kana kiyaye dokokin Allah kamar yadda ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimin yadda zai gudanar da dukiyar nan, to wannan gurin yana wannan mutumin zai samu mafificin mazauni a cikin gidan aljanna. Wannan su ne ɓangaren farko. To sai ka lissafa ka gani a cikin wannan ɓangaren kake. Ɓangare na biyu shine mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya, ko kuma mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi. Gashi dai ya san ga dukiya in ta zo, in aka zo babin zakka, in aka zo halas da haram, duk ya sani na dukiyar nan, amma ba shi da kosisi, ba shi da abin da zai yi waɗannan abubuwan, yana gudanar da abubuwan shi dai gwargwado. To ana cikin haka Allah bai ba shi dukiyar nan ba, to wannan yana da niyya, tunda yana da ilimi, to niyyar shi tabbatatta ce kuma niyyar shi ta gaskiya ne. Amma zai zauna yana ta cewa da a ce ina da dukiya, saboda mahimmancin ciyarwa fi sabilillahi, to da na ba da kaza. Misali sai ka zauna ka ce da na yi layya, Da Allah madaukakin sarki ya hore mun abin da zan yi layya, da na ba da sadakan fatan nan da ake magana. Ko kuma da Allah madaukakin sarki ya hore mun abin layya, abin da zan taimaki makocina wanda ni ma sai a hankali, amma dai wani ya fi wani, to da na dinga raba buhun shinkafa da sallah. Ka tsaya kana ta waƙa, mai ake cewa, karatun zuci, kana ma zuciyarka bayanin abin da ke damunta, da kana da shi da kayi kaza. Kuma wannan da gaske ke, saboda mene? Albarkacin ilimin da ka sani na gudanar da wannan dukiyar. Ba ka da ita, amma dai ka san haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya akan wannan dukiyar. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, tun daga abin da ya shafi hidiman kanka da iyalinka, saboda kana da kuɗi ka ƙi ci ka makale, to har ya kai ga ka kai matakin da za ka kashe kanka. Kaga makonka bai zama maka komi ba. Kuma idan ka riƙe dukiyar nan, kai baka ci ba, kai baka ba da an ci ba, kuma baka yi sadaka fi sabilillah ba, mai ma'ananta? Ba ta da amfani wannan dukiyar, ba ta da shi. Wannan dukiyar naka ba ta da amfani. To saboda haka kana cewa da a ce kana da dukiyar nan, da ka yi irin aikin wani, da ka ba da cewa yanda wane ke yin sadaka, yake yin kyauta, to kai ko da ka yi haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma shi ma wannan mutumin bi afdalil manazil, shi ma yana wuraren da zai samu mene? Zai samu mafificin wuri. Da wanda ya wancan da wancan, kuna da lada, kuna da lada, zaka samu ladan wannan niyyar da kake da ita ta alkhairi, da Allah ya baka da kai kaza. To ashe kullun ya zama niyyar ka ta alkhairi, kuma zaka haɗu da alkhairi. A gurguje, na uku, shi kuma wannan bawan Allah ya bashi dukiya, ga ta nan tili, ya samu dukiya, kila ma ya fi kowa kuɗi a yankinsa, amma sai aka samu matsala, ba shi da ilimi na sanin ya zai gudanar da wannan dukiyar. Ga dukiyar tari, amma bai san ya zai da ita ba. Me bai san ya zai ita ba? Zai sai gona, ya san wannan. Zai sai gidaje, duk ya san wannan ba. Amma idan ya noman nan, haƙƙin Allah ba ruwan shi da haƙƙin Allah, ba ruwan shi da taimakon talakawa, ba ruwan shi da abin da ya shafi ana neman wani abu na sadaka wanda za a taimaki bayan Allah, ko asibiti ne ko wani abu ne, duk bai san wannan ba. Dukiyar shi abin da ya sani shine ya tara, ana faɗin adadin dukiyarsa. Gidansa ma ba za a ci ba, shi ma ba zai ci ba, balantana kuma wani ya ci. To irin wannan mutumin, to za a ga yana ta bandan-bandan a cikin dukiyarsa, bai san ma ya al'amarin yake ba, ba ruwan shi, bai san halas ba, bai san haram ba a cikin wannan dukiyar tasa. Tunda bai san halas da haram ba a cikin dukiyarsa, ya samu matsala. Ba tsoron Allah a ciki, ya sha giya, ya zinace-zinace, ya amfani da dukiyar shi abin da ya ga dama. ‘Yan uwansa kuma ya ba su cikin wahala. Za ka ji an ce ai da wane da wane ‘yan uwansa ne, amma an ka kalle su za su baka tausayi, shi ma zai baka tausayi, kuma bai san haƙƙin Allah ba. Wannan yana mummunan masauki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukiyar shi ba ta yi mashi amfani ba. Na ƙarshe shine bawan da Allah maɗaukakin sarki bai da ko sisi, bai bashi ko sisi ba, kuma gashi nan bai da ilimin komi game da dukiyarsa, bai da kuɗi, bai da ilimi. Kuma muna nan da yawa a cikin al'umma. Kai baka samu wadata ba, kai kuma baka je ma ka dan samu ilimin ba, ka samu sauƙi, saboda idan kuɗin sun zo ka san yadda za ka yi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ya zauna ya dinga cewa da yana da dukiya da ya yi kaza, irin yadda wancan mara ilimin yake yi. To shi ma abin da zai yi kenan, ba kuɗin ba ilimin, ai zai yi lissafin ɓannar da zai yi da kuɗaɗen ne ko da ya same su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan da niyyar shi mummuna, saboda rashin ilimi yana jefa mutane cikin wato Al'amari wanda yake mai girman gaske na musiba da bala'i. To sai ya zama sun haɗu a zunubi da wancan wanda ga dukiyan amma bai san yadda zai da ita ba, ya riƙe ta kuma alhalin ba nashi ba ne, an ɗan bashi ajiya ne kafin ya bar duniya. Saboda haka duk wanda ya san yana da dukiya, to ya san cewa na Allah ne, ba nashi ba ne, kuma an ɗan aje mai ne ya ɗan riƙe kafin ya mutu. Da ya mutu sai ya zama mene? Sai ya zama na magada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a wani hadisi, yake ce mana wane ne yake son dukiyar shi ta amfane shi banda mene? Banda ta magada. Wane ne dukiyar shi ta fi amfani fiye da ta magadan shi? Ko kuma wato kamar yadda yake na magadan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbai. Ma'ana da ake magana a nan gurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa dukiyar da ka bayar ita ce taka, saboda ita ce ladanta zai tabbata. Amma wanda ka ci ko ka sa riga ko kai abin nan, ba ana maganan kakka ci daɗi ba ko kakka sa riga ko a'a, ba haka ake magana ba. Addini ba haka yake ba. A'a, wanda ka bayar shine zaka samu ladan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma akwai ladan, amma in ya zama kawai kai ka cika abin nan ka sani, shikenan sai ka samu matsala. Kaga wannan dukiyar wadda ta fi maka amfani shine wanda ka bayar. To saboda haka daga ƙarshe, kamar yadda aka ambata cewa ana roƙon mutane da su ba da sadakan fatun layyinsu zuwa ga wannan ƙungiya mai albarka, kuma an tsara wurare da za a kai tun daga masallacin Juma'a, masallacin police station, masallacin gidan Malam Hussein Majiya, masallacin Alarama Abubakar Dawo da masallacin ƙofar gidan Jaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
A daidaita sahu, istawu wa'tadilu, a daidaita sahu. A daidaita sahu, istawu wa'tadilu, a daidaita sahu. Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai haƙuri da Allah dan saurara ɗan mintuna kaɗan. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da rahamarsa da falalansa ya ba mu dama ganin wannan rana mai albarka da alkhairai masu yawa. Mu tana tunatar da mu game da cewa shi zunubi ba wani cuta ko wata matsala wanda ta kai cutar da ɗan adam. Ma'ana abin da huɗuban za ta tunatar da mu kenan. Amma da farko godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna roƙon gafaransa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Allah shi ya sa da ya isa ya ɓace shiriya. Bayan haka, babu abin bauta da gaskiya sai abokin yana shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah. Da aka ya ku mutane, mafi ce mafificin shiriya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mafi sharrin al'amura faɗaɗinsu Dukkan wani fararren al'amari bid'a ne, dukkan bid'a ko makomanta wuta. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga shiga wuta. Bayan haka Allah madaukakin sarki yana faɗa, yana cewa ya ku bayan Allah, kada ku je kuna barna a bayan ƙasa, kuna barna a doron ƙasa bayan Allah ta'ala ya gyara muku ƙasan, ya tsaftace muku ita, ya ɗora ku a cikin ƙasa ɗin. To kar ku je kuna barna a bayan ƙasa ɗin. Ku bautata ma Allah kuna masu tsarkake shi da ibada, kuna masu neman rahamarsa, kuna masu tsoron azabansa. Ku sani rahamar Allah kusa take ga masu kyautatawa. Hakika daga cikin magabata wani bawan Allah da ake ce mai babban malami mai da'awa a Sheikh Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa, ya ce da yawa daga cikin jahilai suna dogaro da rahamar Allah kuma da cewa Allah mai rangwame ne, Allah mai karamci ne, amma wannan dalili ya sanya suna watsar da umarnin Allah, suna tozartar da umarnin Allah. Idan Allah ya ce a yi ba sa yi, idan Allah ya ce a bari ba za su bari ba, saboda kawai da an masu magana za ce Allah mai gafara ne, mai rangwame ne. Sun manta cewa Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin azaba ne ga duk wanda ya saba masa, kuma shi ba a juyar da hukumansa ga mutane wanda yake masu laifi. Kenan in ya zama aikin ka laifi, kai mujrimi ne, ka sani cewa azabar Allah da hukuma ta Allah Maɗaukakin sarki babu shakka za ta rufe ka. Wannan ruɗin kanka da kake kana aiki na zunubi kuma kana cewa ai Allah mai rahama ne, Allah mai rangwame ne, to wannan ba dalili ba ne ga dukkan musulmi. Wajibi ne iyakan iyawarsa ya tsara dokokin Allah wajen bin umarni a aikata, ya ƙoƙarin tsara dokokin Allah inda Allah ta'ala ya ce kada a yi, ya nisanta. Duk wanda ya dogara a bisa cewa Allah mai afuwa ne, babu shakka Allah mai rangwame ne, domin ya ce wa ya afuwan kasir, wani zunuban daga ciki da muke aikatawa yana rangwame da yawa daga ciki. To duk wanda ya dogara cewa Allah mai afuwa ne amma kuma ya dage akan aikata zunubi, to kamar ya nuna ya kangare ma Allah madaukakin sarki ne, ya nuna wannan bawa kangararre ne. Ka kenan faɗa haka ba ta da wata fa'ida a gare shi. Daga cikin sashen magabata suke cewa da yawa wanda Allah ta'ala zai ma masa ni'ima bai san cewa Allah ta'ala ya yi masa istidraji ba ne. Abinda ake cewa istidraji, kana saba ma Allah, Allah ya ta kwararo maka ni'ima, ya baka dukiya, ya baka kuɗi, ya baka ‘ya'ya, ya baka gidaje, ya baka duk wani nau'i na alacin duniya. To da yawa waɗanda Allah ta'ala ya musu haka ba san cewa Allah ya jarraba su ba ne, ma'ana yana masu istidraji ba ne. Me ake cewa istidraji? Hausawa suna cewa shine kamar yadda Sarkin Fawa yake kiwata sa ya ta ba shi abinci ya ƙoshi ya mai, to wata rana sai a ce a kama shi a yanka. Da yawa kuma wanda Allah ta'ala zai jarabe shi da yabon mutane, mutane sun cewa wani mutumin kirki ne, wani kaza, wani kaza, shi ma bai san cewa Allah ta'ala yana masa istidraji ba ne. Ma'ana wannan yabon yana ruɗansa. Da yawa wanda Allah ta'ala ma'ana zai rufa masa asiri, ya ta aikin barna, ya ta taɓargaza, ya ta sabo, amma ya ga Allah ya rufa masa asiri, bai san cewa Allah ta'ala yana masa istidraji ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi cewa idan kaga Allah Maɗaukakin sarki yana ta ba bawa tarkacen duniya a bisa cewa wannan bawa kuma yana saba ma Allah ne, to wannan Allah yana ba shi abin da yake so. To shi ma wannan ana masa istidraji ne, shine ana ta jansa, ana ta jansa, ana mai sakin talala har lokacin da za a kama shi. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Cewa yayin da an ne malaman ce an ce falan ma nasu, annisyan yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Taraku, an ce falan ma nasu, ma'ana falan ma taraku, yayin da suka bari, suka yi watsi da ma zukiru bihi, abin da aka yi musu wa'azi da shi. Allah ya ce a bar kaza, suka ki bari. Allah ya ce a yi kaza, aka ki. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ta'ala ce sai mu buɗe mutane kofofin kowane abu, ga man fetur, ga gold, ga wane ne, ga wane ne, ga arzika daban-daban, ƙasa ta cika da arziki iri-iri. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, har yayin da mutane muka ɗora farin ciki da abin da Allah ya ba su, kowa na farin ciki, ya shantake, yana ta shagalin shi na duniya. Akhadnahum baghtatan, Allah ta'ala ce sai mu kama su afke katsam, fa idza hum mublisun. A wannan lokacin ne ba sun ɗebe ƙauna, domin an ce abu lasa kawo mutum abu ya kai mashi matuƙa ya koma ya shiru, ba shi da ta cewa. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata ya ko ‘yan uwa musulmi fahimta cewa zunubai da saba ma Allah suna cutar da ‘yan adam ne baki ɗaya. Babu kokanto cewa cutar wanda zunubai suke ga ‘yan adam wajen zukatansu da jikunansu kamar cutarwan guba ne. Mutum ya sha poison, to ya fi wannan cutarwa. Cutar da zunubi yake ga ɗan adam, to wannan cutarwan ya fi na guba ɗin can a jikin ɗan adam, ya fi na guba ɗin. Malam Allah ya ji kansa ya ce, shin a duniya da lahira akwai wani sharri ko wani cuta wadda ke faruwa? Babu wani cuta da sharri face sababinsa zunubai ne da saba ma Allah. Duk abin da muka gani, ba kwanan da muka wuce coronavirus, an yi menene yake da suna lasa, an yi wane ne, an yi wane ne, sannan kuma sai aka zo ga rashin zaman lafiya a ƙasa, a kashe mutum 100 can, mutum 50 can, mutum 20 can, mutum nawa. Bawa yana da dukiyarsa, a kama shi a jiya ta azabtar da shi. Wannan ko da ba kai laifin ba, wanda ya laifi yana jama wanda bai yi ba, sai dai an je can Allah ta'ala ya rarrabe. Da haka yana daga cikin cutarwar zunubi. ‘Yan uwa, ya kamata mai kula. Idan mun lura, iyayenmu guda biyu, Annabi Adamu da Hawwa'u, me ya fito da su daga cikin gidan aljanna, gidan ni'ima, gidan jin daɗi, gida na walwala da farin ciki? Amma duk da haka Allah ta'ala ya ce wa ƙulna habitu minha. Allah ta'ala ya ce ku sauka daga cikin aljanna. Me ya jawo? Ba wani abin da ya jawo face sun saba ma umarnin Allah. Mu dubi fa, Allah ta'ala ya ce kasu ci itaciya ne, shedan ya roƙe su suka ci. Wannan dalili Allah ta'ala ya saukar da su daga gidan aljanna. Da yanzu muna cikin gidan aljanna, muna horewa, muna jin daɗi, ba batun wahalar masara, ba batun wahalar tsadan menene spaghetti, ba wane ne, ba wane ne, ba ruwanmu da wannan. Amma saboda saba ma umarnin Allah ya sanya Allah ta'ala ya saukar da Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna. Ya ku bayan Allah, ya zama wajibi mai izina mu fahimci waɗannan abu da ke faruwa a ƙasa. Don motsa sai mu ce shugabanni, shugaba kaza shi ne, to ba abin da yake kawo mana shi face zunubanmu da laifukanmu. Shin menene ma wai bayan wannan face laifuffuka kawai? Me ya fitar da Iblis daga sammai? Allah ya kore shi, ya la'anci Iblis, ya shafe zahirinsa da batininsa saboda ya saba ma Allah. Allah ta'ala ni min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fakhruj minha. Allah ce fita daga ciki, sai ɗabi'an ka girman kai ne, amma a baka umarni ka ƙi bin umarni. Allah ya kore shi daga sammai zuwa wannan duniyar. Bayan ya kore shi, ya la'ance shi, aka shafe zahirinsa da bayansa, babu wani alkhairi tare da shi.
Menene ya sanya Allah ya nutsar da mutanen duniya baki ɗaya har sai da ruwa ya zama dukkan wani dogon dutse komin bisansa sai da ruwa ya shinye shi a wannan duniya? Menene musabbabin wannan ya ku bayan Allah? Ba abin da ya jawo wannan face zunubai. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya yi wa'azi shekara 950, ba su saurara ba, ba su bi umarnin Allah ba. Annabi Nuhu ya addu'a, Allah ta'ala sai da ya nutsar da duk wanda ke cikin wannan duniyar in ban da wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Me ya jawo wannan? Saba ma Allah, laifuffuka da zunubai su suka jawo mana wannan. Sannan menene ya sanya Allah ta'ala ya hore iska, iskan wanda take busasshiya wanda babu alkhairi ga adawa, sai ta ɗaukar su tana wuji-wuji da su, tana jifa da su a bayan ƙasa. An ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuman wa tara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ta'ala ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya sauko musu wannan iska, iskan da babu alkhairi ciki, sai sama da mutum ba ade, ga ƙarfi, ga tsawo, ga lafiya, sai wujuji da shi ta fyaɗo shi ƙasa, sai da ce kwana abin nan kwana 7 da wuni 8 tana bugawa. Sai Allah ta'ala ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga wanda ya saura daga cikin su? Babu, saboda Allah ta'ala ya gama da su. Me ya jawo musu wannan? Saba ma Allah. Saban Allah yana iya haddasa komai ga 'yan adam gare mu. Da haka wannan iska tana bugawa bata bar komai ba, duk abin da suka raya suka gina, abin da iskan ta shuɗe ta kai sai ta rugurugu da shi, gidajensu da gonakinsu da kayan nomansu da duk wani abu da suka aiwatar sai da iskan nan ta kace-kace da shi. Suka zama abin lura ga al'ummomi har zuwa ranar tashin alkiyama. Da mun karanta Alkur'ani muka zo kissan waɗannan bayan Allah zai zama na ibra, abin lura. Me ya sanya Allah ta'ala ya aiko iska ga Samudawa, ya aiko musu da tsawa? Shine tsawon da aka musu sai da ya zama zukatansu sun tsuntsunke a cikin cikunansu. Mutum zuciyarsa a cikin cikinsa saboda tsananin musiba ta tsuntsunke. Me ya aiko ma mutanen Samudawa shine da tsawa ɗin. Me yasa aka aiko musu da wannan? Saboda saba ma Allah. Da na farkonsu da na ƙarshensu ba wanda ya saura face sai da suka mutu baki ɗaya. Me ya sanya Allah ta'ala ya ɗaga alƙaryar Annabi Lutu alaihi salam, mutanen Sunduma? Me ya sanya lokacin da Annabi Lutu ya musu wa'azi, ya hana su luwaɗi, suka ƙi bari, yaya Allah ya masu? Allah ya sanya mala'ika ya kwakwako garin, ya yi sama da su har sai da ya zama zakaru na garin da karnuka suna yin kuka, sai da ya zama mala'iku suna jin kukan karnukansu da sauran dabbobinsu. Sannan Allah ta'ala ya ce to a juyar da garin. Aka juyo da garin. Bayan an juyar da garin, ko in ce ƙasan, bayan an juyo da ƙasa, a ƙasan an sanya sama ta koma ƙasa. Allah ta'ala ya halakar da su baki ɗaya. Wannan ma bai isa ba, Allah ta'ala sai ya bi masu da ruwan duwar watsi na wutan jahannama. Aka riƙa masu ruwan duwar watsi na wutan jahannama. Allah ya sanya yana zuba a gare su. Kenan aka haɗa musu azaba guda biyu wanda ba a taɓa haɗa ma wata al'umma ba kafin ita. Ya koyan uwa, yanzu yaya muke? Ga ma'abota luwaɗi na a cikin gari, sai mu ta zagin shugabanni. Za ka samu wani ma shugaban yana yi ya za bayan Allah za su shiriwa, amma a cikin garin ga mutanen banza masu irin aikata wannan luwaɗin. Gila ma da an buɗe baki zai ce shugabanni ba su da kirki, ba kaza ba kaza, kuma aikinsa wannan mummunan aiki. Ku duba, zunubi ɗaya ne aka yi ma waɗancan mutane irin wannan mummunar azaba. Mu sani cewa su waɗanda suke aikata irin wannan aikin, To azabar Allah fa ba ta gushe ba a gare su. Wannan ba ta zama abu mai nisa ba ga dukkan wani azzalimi. Me ya sanya Allah ta'ala ya aiko wa mutanen Annabi Shu'aibu da wata iska ta azaba ko wani girgije na azaba ya zo ya masu inuwa? Inuwan ya zo, abin da girgije ya zo ya je, kamar yadda malamai suka ce, da Annabi Shu'aibu ya masu wa'azi wajen taya mudu da sauransu suka ƙi, sai Allah ta'ala ya aiko musu da zafi. Idan mutum ya shiga gida zafi, ya fito waje zafi, duk ina yake zafi. In ka yi gudu don ka shiga wani ɗaki ka ji ɗan rufi rufi, sai ka ji ya fi ma wajen zafi. Sai Allah ta'ala ya aiko da girgije. Da Allah ta'ala ya aiko da girgije, sai ya zama na wasu daga ciki suka fara shiga suka ji sanyi, sai suka yi ta kiran mutane, suka yi ta kiran mutane suna taruwa a ƙarƙashin wannan girgida, suna ta taruwa. Sai Allah ta'ala bayan sun gama taruwa ya sa aka yi musu ruwan wuta, ruwa na wuta ya sa aka yi musu. Me ya jawo musu? Tauye mudu da sauran zunubai ya jawo musu wannan. Me yasa Allah ta'ala ya tsirar da Fir'auna da mutanensa a cikin teku? Allah ta'ala ya ɗauke rayukan nasu zuwa wutan jahannama, jikin kuma aka bar shi a cikin ruwa ya nutse. Amma duk da haka Fir'auna Allah ta'ala ya ce, al-yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya wa inna kasiran minan nas an ayatina laghafilun. Da haka Fir'auna shi ya tsayar da ya zama izina ga sauran bayi. Me ya sanya aka kisfa ɗan Ƙaruna? Allah ta'ala ya buɗe ƙasa ɗan Ƙaruna ya shige. Me ya ja mashi? Zunubi, saɓa ma Allah. Allah ta'ala ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, muka nutsar da shi da gidansa, wa ahlahu da ma iyalinsa. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya haɗa har da gidansa ya nutsar da shi, don an nutsar da shi shi kadai sai a ce waɗanda suke ba su da rabo sai ce ka gani hasada ne, dama dukiyar nashi ake so. Allah ta'ala sai sa aka nutsar da shi da shi da dukiyar nasa. Ya ku bayan Allah, bayan wannan akwai al'ummomi daban-daban wanda suke bayan ruwan tufana, bayan Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya halakar da su da azabobi da yawa da nau'in hukuma daban-daban. Ya ku bayan Allah, ba abin da ya ja musu wannan face saba ma Allah, face zunubai, face ƙetare dokokin Allah. Ba wannan ba, me ya sanya Allah ya aiko wa Bani Isra'il da wasu mutane ma'abota tsananin ƙarfi da yaƙi, suka ta shiga gidajensu suna karkashe Banu Isra'il, su kashe mazan, ma'ana ‘ya'yan su kwashe haɗe da matan. Me ya sanya? Ba abin da ya jawo wannan face ma'ana aikata zunubansu. Ba abin da ya haddasa wannan face yin laifuffukansu ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ma'ana ya darkake su da irin wannan nau'in azaba. Da aka ya ku bayan Allah, mu nisanci saba ma Allah. Allah ta'ala sai ya gyara mana al'amuranmu, sai ya ba mu shugabanni waɗanda suke masu jin tausayi. Amma matuƙar muka doge akan saba ma Allah, to mu sani fa bin rai koko shine bin son zuciya. Wasu suna cewa ɓacin zuciya. Banu Isra'ila suka yi abin nan, waɗannan mutane, mutanen Bukta Nasar, suka shiga garin ma'ana Baitul Maqdis, suka dinga kashe Banu Isra'il, suka kwashe ‘ya'yansu, suka kwashe matansu, suka ƙona gidajensu, suka kwashe musu dukiya. Ya ku bayan Allah, ya muke a ɗan nan bayan kaɗan, yanzu Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wayannan ƙauyuka da sauran zaka ji an ce an kori mutane, bayan ma koran a kama wasu a tafi da su, a kwashi dukiyarsu, sannan a banka ma garin wuta. Wannan ya yi kama da irin hukumar da Allah ta'ala ya aiko ma Banu Isra'ila da shi. Sannan Allah ba su gushe ba suna sabo, Allah ya sake aiko musu karo na biyu da waɗannan mutanen suka zo suka ci gaba da kashe su, Duk wani abin da Banu Isra'ila suka assasa na gine-gine da sauran da suka rubuta shi, sai da suka kawar da shi daga doron ƙasa. Me ya sanya wannan? Saɓa ma Allah, ƙetare dokokin Allah. Ya ku bayan Allah, don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyayi Allah Maɗaukakin sarki, mu dawo mu gyara kawunanmu, mu bar hasada, mu bar ƙiyayya, mu bar hikidu, mu bar ɗinnan shan giya, zina, caca, cin riba, luwaɗi. Ga su ne in ka dinga lissafa waɗannan ka tattara su duka, za a ga cewa yanzu ma kamar sun zama wanda yake ƙoƙarin ya ƙyamace su kamar ƙauyanci ne, ana ɗaukar shi ba ƙauye ne, bai san abin da yake ba. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyayi waɗannan ayyuka na saɓa ma Allah, to Allah ta'ala kuma zai ji kanmu. Da haka duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya, kuma ya aiki na ƙwarai, to hakika Allah ta'ala zai karɓi tubansa, kuma zai gyara masa ayyukansa, kuma zai gafarta masa kurakuransa. ‘Yan uwa, saboda lokaci za mu tsaya nan, sauran ma'ana aji. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah, ka yi wa shugabanninmu kyakkyawan jagora. Ya Allah, ka ɗora su akan abin da yake shine daidai. Ya Allah, in ma ba su gane daidai kuma gane da su daidai, ka ba su ikon bin daidai ɗin, ka ba su ikon aikata daidai ɗin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. يقول الله سبحانه: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. قال إمام ابن القيم رحمه الله: وكثير من الجهال اعتمدوا على رحمة الله وعفوه وكرمه فضيعوا أمره ونهيه، ونسوا أنه شديد العقاب وأنه لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. ومن اعتمد على العفو مع الإصرار على الذنب فهو كالمعاند. وقال بعض السلف: رب مستدرج بنعم الله عليه وهو لا يعلم، ورب مفتون بثناء الناس عليه وهو لا يعلم، ورب مغرور بستر الله عليه وهو لا يعلم. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت الله عز وجل يؤتي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. ثم تلا قول الله عز وجل: فلما نسوا ما ذكروا به فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فمما ينبغي أن يعلم أن الذنوب والمعاصي تضر، ولا شك أن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان على اختلاف درجاتها في الضرر. وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا سببه الذنوب والمعاصي؟ فما الذي أخرج أبوينا من الجنة دار النعيم والبهجة والسرور إلى دار الآلام والأحزان والمصائب؟ وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماوات وطرده ولعنه ومسخ ظاهره وباطنه؟ وما الذي أغرق أهل الأرض كلهم حتى على الماء فوق رؤوس الجبال؟ وما الذي سلط الريح الأقيم على قوم عاد حتى ألقتهم موتى على وجه الأرض كأنهم أعجاز نخل خاوية، ودمرت ما مرت عليه من ديارهم وزروعهم وحروثهم ودوابهم حتى صاروا عبرة للأمم إلى يوم القيامة؟ وما الذي أرسل على قوم ثمود السيئة حتى قطعت قلوبهم في أجوافها وماتوا عن آخرهم؟ وما الذي رفع قرى اللوطية حتى سمعت الملائكة نباح كلابهم ثم قلبها عليهم فجعل عاليها سافلها فأهلكهم جميعا، ثم أتبعهم بحجارة من سجيل أمطرها عليهم، فجمع عليهم من العقوبة ما لم يجمع على أمة غيرها ولإخوانهم أمثالها، وما هي من الظالمين ببعيد. وما الذي أرسل على قوم شعيب السحاب العذاب كالظلل لما صار فوق رؤوسهم أمطر عليهم نارا تلظى. وما الذي أغرق فرعون وقومه وما الذي أغرق فرعون وقومه في البحر ثم نقلت أرواحهم إلى جهنم، فالأجساد للغرق والأرواح للحرق. وما الذي خسف بقارون وداره وما له وأهله؟ وما الذي أهلك القرون من بعد نوح بأنواع العقوبات ودمرها تدميرا؟ وما الذي بعث على بني إسرائيل قوما أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وقتلوا الرجال وسبوا الذراري والنساء وأحرقوا الديار ونهبوا الأموال، ثم بعث عليهم مرة ثانية فأهلكوا ما قدروا عليه وتبروا ما علوا تتبيرا. وما الذي سلط عليهم أنواع العذاب والعقوبات، مرة القتل والصبي وخراب البلاد، ومرة بدور الملوك، ومرة بمسخهم قردة وخنازير. وآخر ذلك أن أقسم رب تبارك وتعالى ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. وقال إمام الأوزاعي عن حسان بن عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيظهر شرار أمتي على خيارها حتى يستخفي المؤمن فيهم كما يستخفي المنافق فينا. الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد، فيا عباد الله، تقربوا إلى الله تعالى بذبح أضاحيكم تحقيقا لقول الله تعالى: فصل لربك وانحر، ولقوله سبحانه: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، لا تذبحوا إلا مسنا، إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جزعة من الضأن. وأربع لا تجوز في الأضاحي: الأوراق البين عورها، والمريضة البين مرضها، والأرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقى، كما رواه الترمذي وصححه. ولا تجوز الذبح إلا بعد الصلاة. من ذبح قبل الصلاة فإنما يذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. ولا تنسوا أن كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق. ولا يشغلكم العيد عن ذكر الله. أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. عباد الله، اللهم آمنا في أوطاننا والدور، وأصلح أئمتنا ولاة الأمور، واغفر لنا يا عزيز يا غفور، واجعل بلدنا هذا آمنا آمرا بذكرك يا حي يا قيوم، محكما لشرعك. اللهم آمنا في بلادنا وبلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. وتقبل الله منا ومنكم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadun mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya samu dace. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافيهم. اللهم نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ومن بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
An shayi. Yadda suka yi hali.
Eh, na ya kira ya kawo, na kawo can, na ce kawai ya
Ai, sai dai addu'a.